Yaro da goruba sai lasa. Yaro da goruba sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
Hotunan wasu matasa su 17 wayanda suka kewaye wani kabari suka yi hoton selfie a jikinsa ya fara yawo a kafafen sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu.
Sai wasa. Yaro da goruba sai lasa. Yaro da goruba sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
Wannan hoto dai musulmai da yawa sun yi Allah wadai da yadda aka ɗauke shi. Ganin cewa ita makabarta gidan kowa ce, kamata ya idan muka ga kabari mu dinga tuna Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Amma sai gashi hakan bai samu ba, domin ko wa'annan matasa sun aikata abin da musulunci bai ce a yi ba, kuma ya hane mu da mu nisanci irin wayannan abubuwa. Hoton selfie dai hoto ne wanda matasa 'yan gayu 'yan kwalisa suke ɗaukansa a wajen wani sha'ani, walau taron biki ko na suna, ko birthday ko kuma a wajen fati. Ganin cewa mutane sun dogara ne da hujjar cewar wannan hoto na selfie ana ɗaukansa ne domin nishaɗin rayuwa. Hakan ne ma yasa malamai suka kau da kai a kansa.
Sai wasa. Yaro da goruba sai lasa. Yaro da goruba sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
Sai gashi kuma wannan abu ya fara wuce gona da iri. An fara ganin dai matasa sun fara ɗaukan wannan hoto a wajen zaman makokin mutuwa, wanda malamai da yawa suka dinga Allah wadai da wannan hoto. Amma duk da haka matasa ba su ji wa'azantarwar da malamai suke mana akan wannan hoto ba. Bayan wajen zaman makoki, yanzu sai ka ga matasa sun sa gawa a gaba sun ɗauki wannan hoto na selfie. Hakanan ma malamai suka dukufa akan matasan don ganin cewa an gyara, domin ku Hausawa suna cewa gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Haka abin ya fara baya-baya, sai gashi kuma kwatsam wani hoto ya daɗa fitowa ya fara yawo a kafafen sada zumunta, wanda wasu matasa su 17 suka ɗauke shi sun kewaye wani kabari. Kuma idan ka kalli waɗannan matasa za ka ga cewa duk manyan mutane ne wayanda ya isa a ce sun mallaki hankalin kansu.
Sai wasa. Yaro da goruba sai lasa. Yaro da goruba sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
Sannan idan ka kalli hoton za ka ga kusan kowanne a cikinsu akwai carbi a hannunsa, wanda hakan shi ya alamta mana cewar wayannan mutane duk inda suka fito 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne. Kusan kowa dama ya san cewa akwai saɓanin ra'ayi a tsakanin malaman Izala da na ɗariƙa. Hakan ne ya sa daga 'yan ɗariƙa sun yi wani abu ƙiris za ka ji malaman Izala sun hau kansu. Haka su ma 'yan Izala da sun ɗan yi wani abu ƙiris za ka ji malaman ɗariƙa sun hau kansu. To amma tabbas a binciken da jaridar Hausa Trust ta yi, ta gano cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun fi jawo irin wayannan maganganu. Kuma mun bincika sosai, za ka ga cewar da yawansu wayanda suke wayannan abubuwa wayanda ba su kamata ba, za ka ga ɗalibai ne ba malaman cikinsu ba. Domin kuwa akwai abubuwa da dama wanda ɗariƙa ta haramta, sai ka samu wasu da suke kiran kansu 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna yin su. Wanda idan aka tashi kuma sai a yi kuɗin goro ga 'yan Tijjaniya gaba ɗayansu. A binciken da jaridar Hausa Trust ta yi, ta gano cewa akwai littattafai da dama na fitaccen malamin nan, wato Sheikh Ahmadu Tijjani, wanda kuma shine shugaban ɗariƙar Tijjaniya. Ya rubuta abubuwa da dama akan wannan ɗariƙa. Sannan kuma akwai abin da ya ce idan har ka yi ma ka fita daga cikin ɗariƙar.
Sai wasa. Yaro da goruba sai lasa. Yaro da goruba sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro. Komai na babba ya fi na
Daga cikinsu akwai sallah a cikin jam'i da kuma bin iyaye. Amma sai ka samu a cikin 'yan ɗariƙa akwai wayanda suke ganin cewa ba dole ma su yi sallah ba. Hakan ne yasa muka gano cewa 'yan ɗariƙa da yawa su suke jawo ɗariƙar Tijjaniya zagi a wajen manyan malaman Izala.
To abin tambaya dai anan shine, wai shin me yasa manya-manyan malaman ɗariƙa ba sa fitowa su dinga nusar da wayannan almajirai nasu? Kuma shin kuna ganin wannan taɓargaza da suke aikatawa laifin malaman ne ko laifinsu ne?
Yaro da goruba sai lasa. Komai na baba ya fi na yaro. Komai na baba ya fi na yaro. A haye yaro. A haye yaro. A haye wata ta wata.